Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Almajira kashi na 75. Maitama Abuja. A maimakon dinner sai aka haɗa kamu a babban farfajiyar filin gidan shakatawar Baffa, wanda amarya da 'yan uwanta suka ziyarci unguwar ta Maitama. Su Momi ma suka taho lokacin da aka sanya domin taron. Ango ma ya zo da abokanansa, taro ya yi taro, biki ya yi biki, kan dandamalin filin da aka tanadar wa amarya wani haɗaɗɗen jeren kumbo ne na gargajiya. Kai, masha Allahu, gaskiya al'adar Bahaushe al'ada ce mai ban sha'awa da ɗaukar hankali. Sofiya, na ji wata zazzaƙar murya ta kirawo sunana yayin da nake zaune saman wheelchair. Na ɗan waiga ina kallon mai kirana, cikin zuciyata na furta, "Maryama, ƙawata tun secondary school." Murmushi na yi yayin da ta rungume ni. Yanayin fuskata ya bayyana abin da ke cikin zuciyata, wanda ita kuma ta kasa gane haka. Har ta gagara haƙuri sai da ta tambaye ni shin me ya samu muryata. Na yi mata alamar fefa da biro idan tana da shi ta miƙo min na rubuta mata. Ai kuwa ta buɗe mini bag ɗinta ta ciro biro da ƙaramin memo, ta samu waje ta zauna tana miƙa min haɗe da cewa, "Safiya, na ɗau tsawon lokaci ban ganki ba. Na nemi contact ɗinki amma ban samu ba. Shekarun baya dai na ganki an nuno ki a TV, wai an sace ki, ana neman ki, gaskiya ne?" Na gyaɗa mata kai na ci gaba da rubutu, jim kaɗan na gama na miƙa mata takardar. Maryam, shekaru da yawa, don ba zan ce kwanaki ba, tun ranar graduation ɗinmu, ya kike, ya Momi da Daddy? Ta ce suna lafiya, na sake rubuta. Akwai wanda kika sani ne a nan? Tambayar ta bata dariya sai ta ce, "Eh, amaryar cousin sister ɗina ce. Ai da na san nan ne gidanku da na jima da zuwa mun sha hira. Ba wannan ba Safiya, me ya samu muryarki ne?" It an accident. A long long story, don't mind. Kin ci gaba da karatu ne? Na rubuta na miƙa mata. Ta ce, "To Allah ya sa kafara ne." Na gyaɗa kai cikin zuciyata kuma na ce amin. Ta ci gaba da magana tana cewa, "Na ci gaba mana. University ɗin Abuja. Na karanta biochemistry. Yanzu ina service ma." Na gyaɗa kai ina taya ta murna don tabbas idan aka ƙirga shekarun sun kai ta kammala digiri har da hutu ma. Na congratulation ɗinta sannan muka ci gaba da hira. Ban nuna mata na yi aure ba sai da aka kawo min Ammar yana rikici. Ta ga na karɓe shi ina ƙoƙarin bashi nono, ta ce, "Wait Sofiya, kin yi aure ne?" Na gyaɗa mata kai, duk da a yanzu ba na sanya aure na a lissafin rayuwata, goge shi nake saboda gani nake kaman ba za mu sake ganawa da Yarima Umar ba. Eh kawai na ce mata, na ci gaba da hidiman gabana don ba na son ta sake min wata tambaya. Har yanzu ban yi katari da wanda ciwo na zai zama nasa ba, balle na faɗa masa don ya koka min. Su masu Anna ban taɓa faɗa musu Yarima Umar shine mutumin da na fi so duk duniyar nan ba. A hankali nake ba ma zuciyata haƙuri don na samu sauƙin damuwa da wata cutar da bata da magani sam. Haka nan Maryam ta yi ta min hira har ta ɗauki Ammar tana mishi wasa, ta ɗauke mu a wayarta tana cewa, "Babu wanda zai ce kin yi aure fa, ballantana har a ce kin haihu." Na yi murmushi haka ta yi ta yaba skin color ɗina tana cewa, "Wanne mai kike shafawa ne?" Na nuna mata bana shafa wani mai da ya wuce Nivea don dama ni ba ma'abociyar shafe-shafen mai ba ce. Ana ta kamu muna ta surutu har lokacin tashi ya muka yi sallama bayan mun yi exchanging number. Sannan na koma cikin gida na tafi sashin Anti Khadija don an bar ta ita kaɗai a gida. Ina zuwa tana maraba, dama ta gaji da zama shiru, har tana cewa, "Haba, mutum kamar maye duk an tafi an bar shi kaɗai." Ni kuma na yi ta yin dariya abina ina kwantar da Ammar yayi bacci. Na tafi na yi alwala domin na yi sallah. Anti Khadija ta ce, "Na ga kin saba da yadda kike yanzu. Allah sarki ƙanwata. Yadda ƙaddara ta so ta yi da ke kenan kin ji? Ki ta haƙuri, wata rana sai labari." Murmushi na yi ina nuna mata ai babu wata damuwa.
Allah ya ƙara mana haƙuri akan wanda muke yi. Daga nan na alwala na fito na gabatar da sallah saman wheelchair ɗina. Tun kafin ma na idar, 'yan biki suka fara shigowa su Amal, na ce dama ai sai su. Haka suka ishe mu da surutun biki, wai ƙananan yara da shegen kauɗi. Sajida har da cewa wai ta ga Asad ya yi kyau sosai, amma shi matsalarsa ya cika shan ƙanshi. Mima ta ce ai ni zan baki labarin Asad, saboda miskilancinsa ba ma shiri. Ga dai shi dai ni ce babba, amma haka nan nake saukar da kai saboda bani da girman jiki. Wani zai kalla ya ce wai na ce masa yaya. Imagine. Dariya suka yi dukkansu, ni ma dai ina daga gefe nake tsintar hirar tasu. Ni ma na yi dariya, na murgina saman gado don bacci nake ji. Ina so ko zan yi kaɗan zuwa anjima ni da Amal sai mu tafi gidan Anna mu kwana. Saboda yau na sha hayaniya tunda na tashi nake ji na wani iri. Ga wani zazzafan ciwon kai da ya addabe ni har yanzu ya ƙi sauka tun safe. Ba ma wani aiki na yi ba sosai don tun safe ina ɓangaren Anna ɗakinta saboda baƙi ba su fiye shiga ba duk da gidan ya cika maƙil da jama'a. Daga can fadar Dutse kuwa zaune yake saman ɗaya daga cikin kujeru da ke tsakar falon hutawan Mami. Mami na zaune gefensa, ya kamo hannun Mami ya ce, Mami, ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai same ni. Babu abin da zai taimake ni a wannan tafiyar sai addu'arki. Ita ce makamina, ita za ta taimake ni a duk inda nake. Kuma idan mutuwa na yi, ki sa a ranki biki min riƙon da nake nadamar tasowa tare da ke ba. Hasali ma kin kula da ni, kin bani tarbiyya, kin sake da ni, kin kyautata min. Wallahi labarin da kuka bani gaskiya ne, amma wani sashi na jikina ya kasa yadda labarin gaske ne. Saboda yadda kika bani muhimmanci fiye da komai a rayuwa. Mami, babu abin da zan ce da ke sai Allah ya saka miki da alkhairi ya kuma biya ki da gidan aljanna. Tunda Yarima ya fara magana, zuciyarta kamar ana yayyafa mata ruwa haka take ji. A hankali ta ce, Insha Allah zan maka addu'a. Allah ya kare ka daga sharrin masu sharri. Allah ya dawo min da kai lafiya Umar. Ta ƙarashe maganar kamar za ta yi kuka ta ce, Ka kuma tabbatar ka taho min da surukata da jikana. Hakanan Umar ya sake rungume ta a jikinsa, Uthman ke bubbuga musu baya a hankali, daga bisani ya miƙe ya gyara zaman babban rigarsa, sannan ya gyara rawaninsa don yau a ɗan sarkinsa zai fito. Kuma sai ya fito fes ɗan sarki da shi, musamman irin takun da yake yi na ƙasaita, takun sarakai. Yana fitowa tsakar gida ya isa gaban su mai martaba ya rusuna yana gaishe su. Dukansu suka amsa suna sanya mishi albarka daga mai martaba har Galadiman Dutse. Ya miƙe nan da nan dogarai suka hau kirari ana raka shi mota za su kai shi airport, ji kake ana faɗin. Maƙiyanka fadawanka, gafara dai masu gida, ɗan sarki jikan sarki, tauraron sarki a masarautar Dutse. Ko ɗawisu ne ya zo masa ziyara sai ya ɗauki darasi. Ƙararrawar jirgi kake mai tayar da hankalin fasinja. Takawarka lafiya, Allah ya sauke ka lafiya, Allah ya ba da abin da aka je nema, Allah ya tsare mana gabanka da bayanka. Hakanan kirarin ya ci gaba da tashi har ya shiga mota kansa a ƙasa saboda sai yau ya ƙara yadda shi ɗin jinin sarki ne. Ya sa wasu ɗabi'un ba su ɓoyuwa a gare shi. Ba su yi tafiya mai tsayi ba suka isa Dutse International Airport, Abuja International Airport. Hello Abdulsamad, ka zo ka ɗauke ni ina airport and don't keep me waiting. Ƙaramin uba suka kwashe da dariya. Duk cikin 'ya'yan ƙanwar mahaifiyar Mami ya fi sabawa da Abdulsamad. Kuma ba wai saboda babu sa'anninsa ba ne, kawai dai Abdulsamad ya kwashe girman ƙaraminsu kuma babbansu. Akwai hankali da son jama'a. Ya zauna a kan kujerar reception yana jiran Abdulsamad. Hello, ina jin ka. Malam, ka kawo min kawai, ina buƙatar ta ne. Aka tsagaita sannan aka ci gaba da cewa, kamar ya, I'm telling you, na ji sauƙi har na shigo ƙasar, yanzu haka ina airport. Aka sake tsagaitawa sannan aka ci gaba da cewa, it is a long story. A halin yanzu na fi buƙatar bindigar. Kalmar bindiga da ya amsa amo cikin kunnuwan Umar Shi ya sanya shi ɗan sararawa ya zara earpiece kunne guda, ya waiwaya a hankali yana kallon mai biɗar bindiga. Sai dai bai iya ganin fuskarsa da kyau ba, kasancewar ya kara waya a kunnen yana waya. A hankali maganganunsa suka ci gaba da fitowa yana cewa, "Ban gane na haƙura ba. Kai, ba zan iya ba wallahi. Tun da na rasa ƙafa sanadin zuri'an nan, kuma na ɗanɗana azabar bullet. Ko ma waye yau sai ya ji abin da na ji. Kama daga kan Baffa, Anna, Ahmad shine ma the most important. Kai har Abi sai na harba masa. Babu abin da ya shafe ni in aika su lahira ko na sarara. Kuma babu wanda ya isa ya hana ni karɓar matata Nadiya da 'ya'yana, domin kuwa su ɗin nawa ne har abada." Ya ƙarashe maganar yana sassauta murya ya ce, "Za ka kawo min ne na jira ka ko ni na zo?" Bayan ya faɗi wannan ya tsagaita yana sauraron abin da abokin nasa yake faɗa, sai ya ce, "What? Ai ba na ma so wani ya ganni a ofis ɗinku, a yi tunanin bindiga na zo karɓa." "A to kai ma ka sani dai, ina jiran ka a reception." Daga bisani ya kashe wayar yana huci, sai a sannan Yarima ya kalli fuskarsa da kyau. Ya tuna ya taɓa ganinsa wani lokaci da Mami ta kawo shi asibiti, an sallame su dukkansu suna waje, yayin da Mami da Momi suke ta hira a wannan lokacin ya gan shi, amma ya manta maganar da ya ji yana yi. "Barka da jira, fatan baka gaji da yawa ba. Ka ga yadda na tsere ma hold up, abin ba a cewa komai." Muryar Abdulsamad ta katse mishi tunaninsa. Ya waiwaya yana kallon shi ya ce, "Abdul, har ka ƙaraso kenan." "Na ƙaraso," ya faɗa yana jan trolley guda, yana mai rusunawa yana cewa, "Ina gaishe da Yarima ɗan gidan sarki, jikan sarki, magajin sarki, kuma masanin ilimin taurari." Abdulsamad ya faɗa don baya manta hotunan sararin samaniya da Umar ya tura masa kwanaki zuwansu duniyar wata zuwa na farko. A WhatsApp ya tura don ranar ya sha surutu akan solar system da komai ma. Yarima ya ce, "Faɗi ka ƙara, masanin ilimin taurari kake ji, kuma kake gani a gabanka." Abdulsamad ya yi dariya yana ɗaga kai yana ƙare mashigar jikinsa kallo ya ce, "Gaskiya wannan wankan ya tsari angon Safiya, uba ga Abdulrahim Ammar, ɗan Umar bin Abubakar." Daidai wannan lokacin Sagir ya ɗaga kai ya kalle su yana cewa, "Dalla malamai, kun cika mana kunne da surutunku, ba fa a falon iyayenku kuke ba." Sagir ya faɗa da waya a kunnensa, alamar waya yake surutunsu ya hana shi jin wani abu. Abdulsamad zai buɗe baki ya yi magana, Yarima Umar ya yi saurin tsaida shi yana cewa, "Rabu da shi, damuwa ce ta yi mishi yawa. Mu je ɗan uwa, kai ka bi ni a hankali ko na ɓata maka halitta billahi lazi. Babu mai taimakonka, ubanka ne ya saka min damuwar?" Suna jin shi yana zage-zage, amma ba su ko juya ba, suka iso wajen motarsu suka zuba akwatuna a boot sannan suka shiga. Abdulsamad ya ci gaba da hira ya ma manta da zancen wancan gayan. Yayin da Umar yana ankare da shi, sanadin hakan ya dakatar da tafiyarsu. Suna cikin mota Abdulsamad ya ce, "Me ya faru ne? Na ga sai kalle-kalle kake. Ka ga wancan mutumin?" Nan da nan ya larabta masa yadda labarin yake. A take yanke Abdulsamad ya kirawo lambar ofishin Civil Defense ya musu bayanin abin da ke faruwa. Haɗe da ba su gargaɗin kar su ƙara ko mintuna saboda har kisa zai iya yi. Suna fitowa suka ɓata lokaci cikin mota har lokacin zuwan ɗayan guy ɗin da Sagir ya yi waya da shi. Mota guda suka hau suna ta waiwayawa a tunaninsu babu wani wanda ya gansu. Cikin wannan lokacin su Yarima suka kunna motar sannan suka bi bayansu a hankali. Abdulsamad na tuƙi yayin da Umar ke waya da jami'an Civil Defense suna tracking inda motarsu take. Cikin ikon Allah suka haɗe cikin sauƙi, jami'an suka shige gabansu da in baka yi musu kallon ƙurilla ba, baka isa ka gano su ɗin jami'ai ne ba. Maitama. Daidai ƙofar mashigar gidan Baffa ta baya suka tsaya ya fito daga cikin motar, sanye da manyan kaya don tuni ya sauya kaya a cikin motar. Tsaye ya yi ya dogara sandar ƙarfensa yana ƙare ma gidan kallo, kafin daga bisani ya doshi gidan ta ƙaramin gate. Ko da ya shiga masu gadi ba su yunƙurin hana shi shiga ba saboda sanin cewa shi ɗin ɗan gida ne.
Kai tsaye ya miƙe zuwa babban sashin da zai yi kicibis da koma waye, sai dai a rashin sa'a bai samu kowa ba. Ya fito ya nufi sashin Anna ta wani korido tsakanin babban sashin. Ya samu wajen a rufe gam, hakanan ya sa ya koma cikin motarsa ya shiga ya fece akan zai dawo da yamma. Motar su Yarima na baya can sosai, sai dai abin da suka yi zato bai faru ba. Sai suka sallami jami'an civil defense ɗin, su ma suka nufi gidansu Abdulsamad. A nan ya yi wanka, ya ci abinci, ya huta. Bayan ya yi sallah azahar ya ɗan kashingiɗa, sai bacci ya ɗauke shi. Bai farka ba sai ƙarfe 4 da 'yan mintuna. Da sauri ya tashi ya yi sallah, sannan ya sauya kaya. Wata shadda ya sanya sky blue ta amshi fatar jikinsa. Ya fito falo, bai samu kowa ba, sai kawai ya fita. Tafiya kaɗan yayi sai gashi a ƙofar gidansu Baffa. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci a nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.